To fa, Aminu J Town ya yi kace-kace da gwamnan Maiduguri. Khadija Mai Bakin Kiss ta yi magana akan MTN. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Aminu J Town, ya fito ya yi kace-kace da gwamnan Maiduguri akan rushe plaza da ya yi. Da farko dai Aminu J Town ya yi wa gwamnan Maiduguri dukan babban bargo, ko kuma in ce wankin babban bargo, domin kuwa ya faɗa masa gaskiya. Da fari dai ya fara da cewa akan wani billboard da aka sa shi a ƙasar Maiduguri, ko kuma in ce a garin Maiduguri, na shi hoton wannan mai plaza, saboda an sa he, wannan he ɗin tana nufin His Excellency. To kuma shi ne dai gwamnan jihar Maiduguri ya fusata, ko kuma in ce ya hasala, ya je rushe masa wannan babbar plaza tashi. Sannan Aminu J Town ya ƙara da cewa gaskiya ɗaya ce, bayan ƙinta sai faɗa, gaskiya ce dai sai sun faɗa. Sannan ya ba wa uwar ɗakinsa, ko kuma in ce wadda ya ɗauke ta a matsayin uwa, ya ba ta haƙuri akan faifan bidiyon da ya saki. Masu sauraron mu, ba zan je cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Mun gode.
Laifin da wannan mutumin ya yi ya sa aka rushe mai plaza shine wai a jikin billboard ɗin da support group ɗin shi suka kafa akan titi a cikin ƙwaryar Maiduguri, wai ya rubuta "he" a jiki. Wai kalmar "he" tana nufin His Excellency. Shine gwamnatin jihar Maiduguri take tuhuman shi da cewa wai yayi impersonation. Ku ji wannan zaluncin, ku ji wannan ƙidahumancin da dabbancin da rashin adalci da rashin amana da rashin sanin darajar al'umma. Saboda masoyansa, ba fa shi yayi billboard ɗin ba, masoyan shi ne suka buga billboard na nuna suna tare da jaruminsu, suka rubuta "he", kalmar "he", wai an maida ta "he" ɗin nan wai His Excellency take nufi, wai yayi impersonation. Na biyu shine a jikin billboard ɗin ya rubuta maja. Wallahi jama'a, barin gaya muku wani abu. In za mu faɗi adalci, za mu faɗi gaskiya. Gwamnatin Maiduguri na ɗaya daga cikin the most corrupted gwamnati a arewacin Najeriya. Ni fa ina ɗaga gwamnatin Maiduguri kafa dama don dalili guda ɗaya ne mai ƙarfin gaske. Hujja ta ƙwaya ɗaya ne. Hajiya Zuwaira Gambo, kwamishina na Women Affairs na Maiduguri, kallon uwa nake mata. Ko babu komai gwamnatinsu ne, idan kuma ina da mutunci zan iya mata kara. Amma wannan hajiya, ko da kin ga bidiyon nan, ina mai ba da haƙuri. Ya kamata a rana ɗaya mu fito mu gaya wa mutane gaskiya. Gwamnatin Maiduguri ana nuna ƙabilanci. Wannan mutumin mun faɗa mun ƙara faɗa, an sa shi a gaba ne saboda shi ɗan shuwa ne, ba ɗan Kanuri ba. Mun faɗa, duk abin da za a mana a mana. The most corrupted gwamnati. Kai jama'a, yau bari mu fito mu buɗe muku aiki. Kun ga wannan bidiyoyin da ake a Maiduguri, wai gwamna ya fita, yan Boko Haram sun tare shi ya kwanta. Wallahi duk fim ne, ƙarya ne. Wallahi in ka shiga Maiduguri aka yi ruwa ku fara ganin laka da rashin culvert. Wallahi ba abin da ake yi a Maiduguri, babu wani ci gaban da ya zo Maiduguri banda kabilanci da rainin wayo. In baka tare gwamnati, a tura mutane su kashe ko a tura wasu a ce su kama ka. To ƙarya ne. Lokaci yayi da za mu fito hoha mu gaya wa mutane wane ne gwamnatin Maiduguri, saboda rainin wayan ya isa haka. Laifin da mutum ya yi ku rushe. Jama'a, ku duba plazan nan kafin a rushe ta. A cikin Maiduguri ban taba ganin plaza mai girman wannan ba, ban taba ganin plaza mai kyan wannan a Maiduguri ba. Amma ga shi nan an rushe ta saboda ya buga billboard a matsayin shi na dan siyasa kuma dan gari wanda aka haife shi a gari, indigene na gari, wanda yake da damar da shi ma zai yi abu. Billboard ɗin nan ba shi ya buga ba, masoyan shi ne suka buga don nuna ƙauna ga nasu. Suka rubuta wai maja a jiki. Wai wannan rubuta majan da suka yi laifi ne. Wai sun rubuta "he" a ƙasa, wai "he" ta koma His Excellency, wai impersonation ne. Sannan jama'a, wannan shine charges ɗin da aka, ku duba. Duk wanda ya san menene kotu, ka san menene charges, idan ka kalli charges ɗin da ake tuhuman wannan mutumin da shi, kai ka san rainin wayo ne. To ba ma tare da gwamnatin Maiduguri, kuma sai mun fito mun faɗi gaskiya. Wallahi duk abin da za ku yi sai dai ku yi. Wallahi gwamnatin Maiduguri ba ku da adalci, ba kwa san mutanenku, kabilanci yayi yawa. Billahi lazi zan yi bidiyo ban san adadin su ba. Gwamnan Maiduguri, baka da adalci, baka da kirki, kuma abin da kake zalunci ne. Mun fito mun gaya maka. Dama muna ɗaga ma kafa don wasu dalili ne, amma tunda abin ya koma rashin mutunci, to bari mu fito a yi. Wannan mutumin da ka zalunta, sai Allah ya bi mai hakkinsa. Kuma da wannan nake ma wannan bawan Allah wasiyar cewa wallahi da izinin Allah, Allah yake, sai kai gwamna a Maiduguri, saboda duk wanda ba a wulaƙanta an mai cin zarafin da aka maka ba, dama Allah ba zai daga shi ba. Da izinin Ubangiji Allah ke mulki. The next gwamna a Maiduguri insha Allah wannan bawan Allah ne. Azzaluman banza, azzaluman hofi.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Khadija Mai Bakin Kiss ta yi magana akan MTN. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wato Khadija Mai Bakin Kiss, Ta fito tana magana akan MTN, sannan ta ƙara da cewa ita yanzu a social media ita fa wa'azi za ta dinga yi, domin kuwa watan Ramadana nan wata ne na tunatarwa. Sannan kuma ta koma kan wannan babban kamfani da ke Najeriya, wato MTN. Nan ma ta musu wankin babban bargo, ta ce yanzu da aka mayar da kuɗin data 800, wani talakan ne yake da kuɗin da zai sa data 800? Kuma ita a haka take so ta isar da saƙonta. In dai an mayar da kuɗin data 800 kenan mutane ba za su dinga kallon saƙonta ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Mun gode.
Da wannan dama ne nake miƙa saƙon cewar yanzu a TikTok ba zan yi komai ba sai faɗakarwa. Faɗakarwa zan ringa yi a TikTok, amma ina kira da kamfanin data da duk wani mai sa hannu a ƙara kuɗin data da Allah ya tsine maka albarka. Allah ya haɗa ka da mugun ji da mugun gani. Kenan kuna nufin babu ta inda za a isarwa da talaka saƙo? Talaka ya gani ya san zaluncin da kuke yi da ha'inci da makirci da kashe mutane. To Ubangiji Allah ya isa duk wanda yake da sa hannu a ƙara kuɗin data, saboda magana ta girman Allah, 800 kuɗin data 1 gig ya yi yawa, talaka ya sai da ransa. Ni kaina ne ma nake na daina TikTok, shi yasa na zaɓi yanzu faɗakarwa akan in ci gaba da abin da nake a TikTok. To duk uban da yake da sa hannu a ƙara kuɗin data, uban ka ya da kyancin uwarsa, kuma Allah ya isa. Shi yasa yanzu kawai da azumin nan faɗakarwa zan ringa yi a TikTok, saboda duk wani abu da za ka yi cin data zai yi. 1 gig 800 ne, ba ɗanyen nama kake siyawa ba don gutsun uwarku. Ina mutum ya ga kuɗi yan bura uba. Allah ya isa duk wanda yake da sa hannu a ƙara kuɗin data.
To masu sauraro, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Aminu J Town ya yi kace-kace da gwamnan jihar Maiduguri bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango Aminu J Town yana magana akan filazar wani bawan Allah da aka rushe a jihar Maiduguri, inda dai ya tausaya masa, sannan kuma ya koma kan shi gwamnan Maiduguri, inda ya fara da cewa gwamnan Maiduguri azzalumi ne, domin kuwa ba wani abu da suke ƙaruwa da shi. Sannan ya ƙara da cewa ana nuno shi wai ai 'yan ta'adda sun kama shi, to ƙarya ne, fim ne. Sannan ya ba wa uwar ɗakinsa wadda ya ɗauke ta a matsayin uwa haƙuri akan faifan bidiyon da ya saki, ya ce amma gaskiya in dai gaskiya ce sai ya faɗe ta. Sannan kun ji cewa Khadija Mai Bakin Kiss ta yi magana akan MTN bayan ɓullar wani faifan bidiyon inda muka hango Khadija Mai Bakin Kiss ta fito tana magana akan MTN, sannan kuma ta ƙara da cewa ita yanzu a social media ita fa yanzu wa'azi za ta dinga yi, domin kuwa wannan wata na Ramadan wata ne na faɗakarwa. Sannan ta koma wannan katafaren kamfani na MTN ta yi musu magana akan kuɗin data da suka ƙara har kimanin naira 800. Ta ce yanzu ya za a yi talaka ya sa data ta 800? Ai ya kamata dai su duba wannan abu. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.